Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan majalisa ta 'yan jarida. Majalisa ce da take gayyato waɗanda suke fashin baki akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. A yau ma muna da ɗan gwagwarmaya, wato shugaban ƙungiyar nan ta tallafa ma talakawa da sa su a saiti da saita musu hanya da alƙibla mai kyakkyawa, wanda shi ne ke shugabantanta a ƙasar nan, kuma bayan gwagwarmayar da yake domin tabbatar da ƙwatowa da kuma neman haƙƙi na talaka, shine Imrana Wada Nas. Barka da zuwa wannan majalisa.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To yau kaman yadda kuka ji, muna tare da wannan da ya shigo majalisar nan domin fashin baki akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Kuma shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga Politics and Business TV, wato PNB TV, da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Abdullahi Umar Kwarbai. Kuma za mu tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan, musamman ma dai sha'anin tsaro. Kun san cewa a batun tsaro wani abu ne wanda aka daɗe ana ta yama ɗiɗi da shi a ƙasar nan, kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har wasu ma suna ganin da gangar aka ƙyale abin ya kawo wannan matsayi. Wasu kuma suna ganin cewa a jami'an tsaron da Allah ya ɗora musu alhakin kula da tabbatar da tsaron suna iya bakin ƙoƙarinsu. Wato abin nan ne da ake cewa wai in
In dambu ya yawa
yawa baya jin mai. To wasu kuma suka ce a ai ba a dulala mishi drum ba ne, da sai a riƙa dula mishi drum drum a gani a ga ƙarshen yawan dambu. To kuma dai menene, a kwanan nan muka ji wasu 'ya'yan ƙungiyar 'yan Boko Haram su 170 da ɗoriya sun miƙa wuya, wato sun tuba ko sun ga haza ne ko menene ko ma menene dai, sun miƙa wuya ga domin samun sala kamar yadda aka ba su dama su yi. Kuma wannan ya ba su dama su yi wannan tuba domin su miƙa wuya kowa ya huta. To shine muke so mai nazarin wannan shi afuwan nan da ake, wani abu ne wanda yake aka soma a kan Boko Haram, koko dama can a duniya an amince da irin wannan sulhu idan ana samun rigima tsakanin jama'a da jama'a ko kuma wata ƙungiya kamar irin ta Boko Haram ɗin, su ma su fito su ce a yafe musu duk da irin ko ta'asan da suke aikata ko suka aikata. Imrana, ya ka duba al'amarin?
To, gaskiya har da sakaci.
Daga wani ɓangare?
Eh, daga ɓangaren gwamnati.
To.
Saboda ai duk mutumin da ya san halin da ƙasar nan take ciki, ya san irin yadda ake tafiyar da abubuwan nan, hankalin shi ba zai kwanta ba, kuma ba zai yadda cewa wai gwamnati ta gaza ba ne ko ta kasa ba ne. A'a. Ni har yanzu ban yarda akwai wani gagararre a Najeriya ba, sai dai kawai wanda aka bari. Dalili, yau ba gobe, yau kafi kawai za a ce an sa, an aka sa dokar ta ɓaci, babu wanda za ka gani.
A waje ƙwarai.
Saboda duk mutumin da ya san ciwon kanshi ba za a so a ci mashi mutunci ba, ba zai so a tozarta shi ba, balle har a ce an buge shi ko har an kama shi an je an kulle shi.
Haka ne.
To wannan shi yasa nake tabbatar maka da haka. Sannan kuma in ana ganin kamar cewa wai ana kallon abun ne a matsayin cewa maganar afuwa ko wani abu, ai duk duniya ba inda ake yin sasanci da ɗan ta'adda in ba a Najeriya ba. Duk duniya. Ko an ce maka ana yi ba gaskiya ba ne, sai dai mutane su ɗauka Musa. Ai shi da ya same su suka yi magana gemu da gemu, ya ce su ba da makamansu, su aje wuƙaƙensu, su aje sandunansu, su aje makaman yaƙinsu, a zo a yi sulhu, a yi sasanci. Sun yadda, sun amince, kuma suka miƙa. Kuma ina ganin in banda bacin shuɗewar shi lokacin da mataimakin shi ya zo a matsayin shugaban ƙasa, shi Mr.
Goodluck.
Ebele Jonathan Goodluck. In ma sun dawo, to a lokacin ne suka dawo. Ko? Amma dai lokacin Malam Umaru har yayi wannan shekara biyun, gaskiya babu su, babu amansu, babu kuma ɗuriyarsu. So da aka zo su kuma waɗannan suka zo suka waye gari suka fara da magana Boko Haram, ma'ana 2009. Dan lokacin da aka 2009.
Tun ma kafin farar hula su kama ke?
Ah, 2009 fa.
Ok, 2009. To.
2009.
To.
Shine ai aka fara maganar waɗancan mutane na maganar Boko Haram. Shi abin da ya sa ga ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sakaci ne aka yi ta wajen hukunta abin da ya kamata a hukunta. Na ɗauko maka abin tiryan tiryan kai da mai saurare da ni.
Eh, na fahimta.
Shi lokacin da aka zo, tsakanin da Allah, SARS Shi wancan Modu Sheriff shi ya waye gari cewa waɗancan almajiran su Muhammadu Yusuf, su wane ne, su wane ne, Su Shekau da sauransu, suka waye gari suna taimaka mishi da magana addu'a, suna taimaka mishi wayanda suke da laƙunƙuna kala-kala, wayanda suke da asira asira, dan wata ƴar wuƙa, ƴar bindiga, ƴar waye, duk ba su jin su.
Shekau an su.
To irin waɗannan mutanen ne ya kamata a ɗauka a je a kai inda mutanen nan. In 'yan sanda da sojoji za su haɗu a aikin da su, a haɗu da su a je a aikin, a kai ƙarshen aikin. In ko ba za su iya ba, su waɗanda aka ɗauka a matsayin amana su su je su iyaka abin da za su yi. Yanzu abin kunya, jami'an tsaron Nijar sun kama irin waɗannan mutanen. Kusan mutum nawa suka kama? Mutum 100 da wani abu ko ma 300. So kullum in ana so a yi adalci, shi mai girma gwamna ya gane cewa mutane suna nan suna saurin shi, kuma ya gode ma Allah da adawar da muke a jihar Katsina ba tasiri take ba. Inda su ne suke ƙasa muke kan gwamnati, da bala'in da za su yi har taimakon mu 'yan ta'adda za su yi domin su ga cewa an kai gwamnatin ƙasa. Amma shi ba mai sauraron shi. To inda nake cewa ana samun matsala yanzu, duk abin da aka tashi sai ka ja ce biliyan 10, biliyan 10. To nan wani fara samun kokonto a kan shi. Da wannan 'yan sa kai da ya ɗauka da abubuwan da ya sai musu, ya ce naira biliyan 10 ya kashe.
Biliyan.
Biliyan 10 da training ɗinsu. Da aka zo cikin azumi, cikin kwana 30, ya ce biliyan 10 ya kashe. Alhaji Abdullahi, shi da an motsa biliyan 10. Ni wannan abin shi ke damuna.
Kila ya saba da ita ne.
Ina ganin ya saba da ita. Tabbas ya saba. Dan da bai saba da ita bai yiwa duk abin da za ka ce biliyan 10, to ya kamata a ce kai ya ɗauka.
To yanzu da za a tambaye ka shawara, ba ma jihar Katsina ba, a ƙasan baki ɗaya. Shin wannan ɗaukan mutane don kuɗin fansa, domin su masu yi ɗin fa sun saba tunda abu ne na kuɗi.
Ai ba za su daina ba, ai sun mai da shi kasuwa. Ni yanzu in ni zaka tambaya yanzu ya za a yi dan ai maganin wannan abin, duk wani soja da ka sani a cire shi a mai da shi bariki.
Eh.
A cire soja. Bari in ga maka matsalar soja. Shi matsalar soja, ai ba wani ya kawo soja cikin hidimar nan ba, Janar Muhammadu Buhari ya kawo soja, ba aikin soja ba ne. Abinda kuma ya faru lokacin Shagari, ai sojojin da suka yi ba da mulki aka dawo sai suka koma a bariki, sai dai su yi kwada, sai su ci gyada, sai su ci guguru, sai su karta, da ludo.
Da lido.
To wannan abu ya dame su, shi yasa da aka zo yin wannan juyin mulki sai suka zo wuf suka yi, aka zo aka ansa. To tunda ya san da aka yi juyin mulkin na Buhari shi aka ba, da haka ya san abin da kuma ya faru, shi yasa ga kama sojojin ya riƙe yana ta mu'amala da su.
Okay.
Sojan Najeriya yanzu ya yi lalacewar da bai iya yin abin da ya kamata ya na wajen fagen aiki. Ka ga sojojin mu bukat abukuta, kaga sojojin mu irin motocin da suke hawa, kaga sojojin mu irin motocin da suke hawa, kaga sojojin mu irin hidimomin da suke yi.
To amma kuma gashi 'yan ta'addan suna kai musu hari suna kashewa.
Ba a cikin dubu nawa ake kashewa, Alhaji Abdullahi?
Eh, amma wai ai duk da haka dai ran ɗaya, ran mutum ɗaya ai.
Da ne in ka kashe soja ɗaya to ka jawo fitina, amma yanzu ko soja nawa kashe ba abin da zai faru, saboda ai sun riga sun ba da kansu.
Eh, don saboda kaga ya faru a jihar Niger har sau biyu ko sau uku ba abin da ake
Ai ya faru, yana ta faruwa ma a wurare daban-daban. Alhaji Abdullahi, abin da nake ba da shawara shine a ɗauke sojojin nan a mai da su bariki. Idan mutane ba su ganin soja, idan mutane ba su haɗa da soja, idan mutane ba su mu'amala da soja, za su fi girmama su riƙa jin tsoron shi. Duk inda aka ce ga soja ya zo sai kowa na ta kanshi, kowa yana gudu. Amma yanzu yadda ake wulaƙanta soja nan babu daɗewa, bai sati biyu ba a nan ya sunan plaza ɗin nan, Banes, aka kama soja aka kama bugu.
ba Banex.
Ka kusa lalacewa ai ta kai gaya. Aiki ne na ɗan sanda, saboda ɗan sandan nan shine zaka iske komin kwararo komin lungu zaka iske ɗan sanda. Kuma ɗan sanda shi ke cikin mutane, shi ke hulɗa da mutane. Yanzu ina tabbatar maka duk local government ɗin da ke Najeriya babu waɗanda ba su da divisional office biyu ko uku ko huɗu ko biyar.
Haka ne.
Divisional office, ofishin DPO. Sannan duk gundumar da ka je a matsayin ward zaka iske abin da suke kira outpost. Ka gani, su ɗan sanda suke cikin mutane. Duk inda mara gaskiya ya zo ya awa 48 a wuri, ɗan sanda ya san shi. To da haka su 'yan sandan nan ina tabbatar maka da in aka bar musu aikin su, su ne za su yi aikin, sai su zo su haɗu da mutanen 'yan sa kai. Ina tabbatar maka ni da nake magana da kai Malam Abdullahi, in aka janye soja aka kawo ɗan sanda, ni ma zan je in ba da gudunmawa ta, zan shiga cikin wannan aikin. Ba ni ba tunanin bindiga ko wata ƴar wuƙa ko wani abu. Lokacin da aka fara a ba Malam Abdullahi, ai mu da muka hito can dole mutane mu mutane ma muke ba muke taimaka mawa.
Ko kai ma kana da sirrin ne?
A lokacin ina gida za ka ga in na tashi shan magani sai ka iske fiye da mutum 10, 20, 30 a gidana. An zo a sha maganin ƙarhe ne, maganin bindiga ne, maganin kaza, maganin kaza, maganin Malam Abdullahi, ai muna dan sassaftawa ne, ai mu addini ke sa muke bin abin a hankali.
Ashe ƙaura ne nake tare da shi a wannan.
Kuma inda ba a kawo siyasa a ciki, da dole mu je mu kira mutane a yi haƙuri a zo a yi.
Allahu akbar. To ƙarshe dai ka fara bayani na datse ka na solution, wato mafita akan wannan matsala.
Mafita ita ce na gaya maka, a cire soja daga cikin hidimar nan a kawo ɗan sanda. In aka kawo 'yan sanda, mu da muke da ɗan tanajin da muke da shi, mu zo mu ba 'yan sandan nan gudunmuwa, mu kamo mutanen can, wala za mu kama su duka, su nawa ne, Malam Abdullahi?
Ɗaya kenan.
To in aka yi haka Na ɗaya kenan.
Wannan na ɗaya kenan. Na biyu fa?
Na biyu, gwamnati da malamanmu da muke fama da su na addini da na addinin Kirista, da sarakunanmu waɗanda suke da sha'awa ko ra'ayi akan wannan abu, da shugabanninmu da jami'an tsaronmu, sai sun cire kwaɗayi da son zuciya, sun ji tsoron Allah, a zo a tunkari abin nan, a yi maganin abin nan lokaci guda.
A mishi rubdugu.
A yi mishi rubdugu. Amma ina gaya maka, zaka iske da wai sunan wannan kuɗin tsaro da ake fiddawa, zaka iske nan ake hidda abin da za a ba malamanmu su zo su yi ta haɗin abin da suka ga dama, da ma abin da ya dace da ma wanda bai dace ba.
To
A haka sarakunan mu suke, haka jami'an tsaron mu suke.
To jama'a masu kallon mu, bari mu dan dakata a nan, mu dan shakata, mu dawo saboda mu shiga maudu'i na biyu wanda ya danganci hawan farashin kayan abinci da ya ci ya cinyewa, abin ma sai ƙara ƙazanta yake.
Koyaushe.
Na san akwai magana a bakinka, amma dai bari mu dan shakata, muka je muka dawo sai mu ɗora. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, muna dai tare da ku a wannan shiri na majalisar 'yan jarida daga nan PNB TV da ke daga babban birnin tarayya Abuja. Bari mu shakata.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, sai wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faruwa a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Irin hidimar kuɗin da ake ne ta wuce misali.
Jama'a barkanmu da dawowa wannan tasha ta PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirinmu na majalisar 'yan jarida kuma muna tare da Imrana Wada Nas wanda yake fashin baki dangane da wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Har yanzu dai abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa shine tsadan kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi da ma sauran komai ka taɓa. Imrana, menene yake haddasa wannan rigingimun ne? Kila zaka ce tsaro. Bayan tsaro to menene kuma dalilin wannan hauhawan? Shin taɓarɓarewar tattalin arziki ne ko menene ke faruwa ne? Ganin cewa hatta dawan da wasu ke cewa tuwon dawa sai doki, yanzu wane ne dokin, wane ne talaka ne fa, matan talaka ne fa take faɗin haka cewa an kawo an irin rabon nan na ofis, ya dan lebura ya kawo gida ya ce ya kamata a sarrafa ko a yi kunu, ta ce a wa zai ci tuwon dawa, tuwon dawa sai doki.
Talaka ƙwarai kuwa
Yanzu an ce irin wannan matan suna ma neman tuwon dawan su ci sun rasa.
da yawa.
To me ya kawo wannan masifa ce ko menene yake faruwa ne?
Magana ta gaskiya, mutane sun kasa fahimtar abin da yake faruwa, shi sa har yanzu ba za a gane ba. Da gwamnatin nan ta zo ta APC 2015, ba su ɗauka za su ci zaɓe ba, ba su kawo musu cin zaɓen a ransu ba, shi sa ba su yi shirin komai ba, su yi tanajin komai ba.
Eh.
Yanzu Alhaji Abdullahi, da za a buɗe gidan talabijin ɗin nan, sai da aka nemi wuri, aka zo aka yi waɗannan abubuwan, har wannan abin kamar overproof na magana ko duk sai da aka zo aka sassa, aka sa talabijin mai tace murya aka yi kaza, aka yi kaza, aka kawo yan abubuwan da aka mallaka mana na rediyo da abin nan aka sassa mana.
Mai tace murya da sauti.
To komi da ka sani sai an tanaji shi, an shirya.
An tsara shi.
Sannan lokacin da za mu fara abin nan, ƙarfe 5 aka ce za mu fara zuwa ƙarfe kaza. To amma ita wannan gwamnatin da ta zo bata shirya komai ba, kawai sai dai ta samu mulkin.
Wannan gwamnati da take ci ko gwamnatin da ta gabata?
Ai da wannan da wadda ta wuce duk abu ɗaya ne, Malam Abdullahi.
Ba da ba ne ma.
Sai ya wargaje ya ƙi tasiri. To wani na ɗauko maka magana daga farko kenan.
Eh.
Da aka zo har yanzu ai abin da ya ce inda duk waccan gwamnatin tsaya nan zai ci gaba.
Malam Abdullahi, ko maganan mai da ake, waccan gwamnatin ita ce ta mai da man nan abin da ya zama, amma ta ki hudi da kada ta faɗi zaɓe. Shine sai da wannan gwamnatin ta zo ita kuma ta faɗi. Saboda bai da wani tsari, kawai haka na aka ansa. Malam Abdullahi, in akwai tsari duk wa'annan abubuwan ba za su faru ba.
Na abinci.
Da komi ma da komi. Sannan shi wannan magana abinci.
To wani tsari ne kake magana a kansa? Wani irin tsari ne? Masu kallon mu za su so su ji wani tsari.
Ai koma ake yanzu yau ina waccan hukuma tamu ta ƙayyade da farashi.
To, price control.
Kaga price control ka kamar babu ita ba ma a maganar ta.
Akwai ta ne?
Allah ya maka albarka. Ai gara ka tambaye ni. Ina waccan ta SON, Standard Organization, na yin abu mai inganci?
Eh, eh,
Baka jin motsinta. Sannan kuma a tsari yadda ake, idan gwamnati ta zo misali in ta kai ƙarshen yadda za a yi.
eh, eh.
Malam Abdullahi, zuwa gwamnati zuwa take ta sayo tireloli na shinkafa, tireloli na masara, tireloli na dawa, tireloli na kayan abinci a zo a aji.
A aje a rumbu, a rumbuna.
Idan aka aje, inda duk 'yan kasuwa suka kama nasu suka ce sai kaza, sai gwamnati ta hiddo nata ta ce ita kuma ta raba biyu ko ta kasa uku, ta ɗauki kashi ɗaya don ta sauƙaƙa ta taimaka ma talaka.
Eh. To me yasa wannan gwamnatin ba za ta yi ba?
Ai ba ta da shi.
Me yasa ba za ku taimaka mata da shawara ba?
A'a, ba ta ji ba. Ai rashin jin shawara tun daga wancan gwamnati ne. Wallahi magana ma ta gaskiya, in ka huɗu abu ne ma a ɗauka, gara wannan gwamnatin da wancan gwamnatin. Magana ta gaskiya.
To yanzu
To amma yanzu inda za a dawo har a hakan yanzu a koma. Ran farko a taimaki ƙananan hukumomi a dawo musu da rayukansu. Dan su me suke, ai yawancin ƙananan hukumomi su me suke.
kamar ya saboda gwamnoni sun sa su a sun makure su.
Saboda gwamnoni sun sumar da su. Kuma ina ga maka babu ƙaramar hukumar da ke ansa ƙasa da miliyan 250 zuwa miliyan 300. Malam Abdullahi, in aka koma cewa ƙananan hukumomin nan suna ansa waɗannan kuɗi, akwai yaran da za ga suna gararan ba Abuja nan, tsakaninsu da kansilansu kawai ya ishe su. Can za su je su yi hada-hadar su, ya ba su iya hanyar ruwa kamar irin yadda damina ta kama, ka tona hanyar ruwa, inda ya toshe ka tone, inda ya cike ka cike, ka kwashe datti, ka yi yan kwalbatoci, ka samu yan 80,000, 50,000, 100,000 ta ishe ka.
Ka kwashe datti.
Ka je a matsayinka ka ware cewa ka ware abin da zaka sai taki, ka ware abin da zaka sai iri, ka share gona, ka kira abokan aiki sun zo sun taya ka. Da ɗan abin da zaka samu wajen kansila ka. In ciyaman ne zaka iya samun yan 200, 300, 500. Ka je ka yi noma, zaka iya noma buhu 10, 15 har 20. Sannan in an waye gari ka ɗan majalisa ka ya taimaka maka, sanatan ka ya taimaka mata, majalisa, haka ake yi arziki ya yalwata. Amma an waye gari kowanne ya riƙe, da aka kama ƙananan hukumomin aka riƙe su, kuma yawancin waɗanda suke da mukaman daga majalisar jiha zuwa majalisar tarayya ba su ma shiga garuruwan nasu balle su taimaki al'ummar nasu. Shi sa kake ganin abin yayi cik yadda ka san iska ce ta daina bugawa. Sannan duk abin da ka je saye, tunda shi mai shago in ya je so da tsada zai sayo, in ya ɗoro a mota tsada zai yi, da haka lokacin da zai zo zai tunanin nawa ya siya, nawa ya kawo shi, da haka nawa zai saida. Sai ka iske kullum abin haka. Don mugunta ma irin tamu ta 'yan Najeriya, wani ma 'yan gari yawa 'yan kasuwan nan bincike suke su ji nawa abu kaza kafin su buɗe shagunan su fara saidawa.
Haka ne. Sai an ji farashi.
Kaga duk wahala ake, sai an ji farashi. To duka gwamnati in ta shigo nan gurin, ai ka tuna na gaya maka, ka kalli Malam Umaru lokacin da yi.
Duk sai ta yi magani.
Ai lokacin da Malam Umaru ya zo ana ta fama da maganar mai a wancan lokacin ma. Da ya tashi sai buɗe mega stations ɗin in baka manta ba.
Ga su nan har yanzu suke amfani kuwa.
In baka manta ba, ya sa farashin mega station ɗin a farashi mai kyau. Kuma ya sa ba dama ka ƙi kawo manka, za a yi maka taron miliyan 10, dama akwai abin da kake ajiyewa. Ba kuma dama ka ƙi saidawa, ba dama kai kaza, ba dama kai kaza, dole ne ka an so man ka zo kuma ka saida man. Sai aka koma ma gidan mai kiran ka ake, Malam Abdullahi, in baka manta ba.
Ka zo ka siya.
Kiran ka ake ka zo ka sha mai.
Don su ma ka rufa musu asiri.
Dan su haka, to ayan ka ba su da shi ba za su ci abinci ba.
Haka.
To amma yau tirela da kake saye akan 100,000 kaza, yau miliyan kaza kake sayan ta. Malam Abdullahi, shi za a zana lahiya. To da haka dole he gwamnati ta shigo, dole he gwamnati ta ga me za ta iya yi, inda za ta shigo ta kawo nata tallafin ta kawo. A ko wannan palliative da ake cewa ana badawa, ai kawai ana yaudarar mutane ne. Abin da sa ce maka ana yaudarar mutane, za a je a kwaso abin, amma in aka zo ai 'yan siyasa ake ba.
Eh.
Amma kuɗin al'umma ne ake ɗauka.
Eh to amma su ma.
Bari in gaya maka, ai ban zo ba, bari in sauka.
To.
Kuɗin al'umma ake ɗauka. In na ce al'umma kaga ana nufin da ni da kai da wancan da wancan da wancan kenan.
Eh, har da ɗan siyasan fa a ciki.
Duka su al'umma ne.
Yawwa.
Amma in aka zo badawa, 'yan siyasa su kawai suke ba 'yan jam'iyyar su.
Eh.
Ina shi za ka ce ganin abin bai tasiri. In kai ba jam'iyyar su kake ba za a baka ba.
To.
Na taɓa ba da shawara. Na ce ni in ni ne, in aka tashi sai a kawo shi a akwati.
Kowane akwati.
Kowane akwati. Yadda ka san ana yi, an zo an riga an ɗauki ainihin 'yan akwatin. Ai 'yan akwatin nan ba 'yan jam'iyyar PDP da APC ba ne kawai.
Kowa da kowa ne.
Kowa da kowa ne. In aka ɗauka sai a buga jikin bango.
Sai a ce INEC ta kawo list.
In aka buga, Malam Abdullahi, in ka zo sai ka duba sunanka a list.
Kowa ya zo.
In ka ga sunanka sai ka je ka bi layi. In na zo na duba ba sunana, sai in tafi gida. Sunana bai hito ba. In ka je, ba ruwan mutane da jam'iyyar da kake. Kawai sunanka za ka faɗi. Ya sunana? Ni ne Malam Abdullahi Kwarbai. Lamba nawa? Lamba 46. Da an buɗe 46 za a ga sunanka. Ko? Sai a ce ga abu kaza, sai ka je ga takardar da za a baka, ka je can gurin ka anshi naka, sai ka kama hanya. Ba ruwansu da jam'iyyarka. To in ana haka, in mutum 100 suka samu a wannan mazaɓar ko 200,
Ko da abincin ya ƙare an dai.
Ai daman bai yiwuwa kowa ya samu, Malam Abdullahi.
Haka.
Amma a waye gari cewa karnin farko da aka kawo mutum 100 ko 150 sun samu. Karni na biyu da aka kawo mutum 50 ko mutum 100 sun samu.
Ko kuma a yi Baba Rodo a wajen Paleto, don wasu jihohi sai su zo su ce, Malam Imrana, ga buhu an baka, ka zauna ka tsaya kusan da za a ɗauke ka bidiyo, za a ɗauke ka hoto.
A hankali a hankali sai
Sai bayan ka tafi, ashe buhun ba naka ne kai kaɗai ba, sai a ce to da kai da mutane kaza ne za ku. Bayan fa an ɗauke ka an nuna cewa kai aka ba kai kaɗai.
Har yanzu haka ake yi. Sai ka ga wai an ce buhun shinkafa ko buhun masara an ba mutum 5 ko mutum 10. Sannan ina masu arzikin mu suke? Su ma su yanzu muna da masu arziki da suke ba da irin wannan gudunmuwai.
Akwai wasu na ƙoƙari fa.
Suna ƙoƙari. To da haka in ba in ba wayoyowa aka yi, Malam Abdullahi ba, in ba wayoyowa aka yi aka bi tsari ba, aka cire son zuciya.
Ya kamata a ce
Kuma ina so gwamnati ta wayar da ta cewa ta ƙyale ƙananan hukumomi su ci gashin kansu, ta ƙyale shari'a ta riƙa yin aikinta. Saboda ai da muke da waɗannan arms of government ɗin Amma in ka lura, ita gwamnatin tarayya so take ta ɗauke kowa da kowa ta sa cikin ajiyu.
guda ukun nan. Kamar yadda gwamnonin jihohi suka ɗauki ƙananan hukumomi suka sa a cikin jelarsu.
Kamar yadda gwamnonin jihar suke yi. Suka sa a cikin ajiyu, suka ɗauki 'yan majalisar jiha suka sa ajiyu. Haka shari'a biyu za ta iya yi. Na ɗauka in shari'a na nan zanne, ana faɗa tsakanin fadar gwamnati, ana faɗa tsakanin da majalisa, ita gwamnati za ta zo ta ba da fassara cewa ga mai gaskiya tsakanin fadar gwamnati da wannan, da aka ƙyale shi aikin shi. Sai aikin shi. To amma ta ɗauke shari'ar ta sa a jihu, ta ɗauke majalisa ta sa a jihu, kaga sai abin ta yi ga dama. Shi yasa kaga kullum suna ƙoƙarin su ga wai sun kai mutanen da suka fi rinjaye a 'yan jam'iyyar su a majalisa.
Ƙwarai kuwa.
Su ko mutane suna da lalacewa, sai su ƙyale, sai su zaɓi wannan. Ai in aka yi wake da shinkafa nan muhawara ake, Malam Abdullahi.
Ƙwarai kuwa.
In aka zo da abin da ba shi ba ne za a ce ba a yarda ba. Amma yanzu wannan kalubalen ya rage ga al'umma. Ko dai jama'a su koma su riƙa zaɓen mutanen da suka cancanta, wayanda suka san ba za su ba da su ba, wayanda suka san cewa kwaɗai bai musu yawa ba, wayanda suka san cewa tsoro bai musu yawa ba, wayanda suka san cewa ba abin da suka iya sai bambaɗanci. To in ba irin waɗannan mutanen aka kawo ba waɗanda za su riƙa jajircewa ana abin da ya kamata, akwai su kuma ai ba su karewa, mutanen kirki ai ba su karewa.
Haka.
To amma da zarar kuka riƙa kawo mutanen da suke da kwaɗai, waɗanda 'yan anshin shata, to haka za a yi ta fama.
'Yan anshin shata.
Haka muka yi waɗancan majalisun. Akwai ma waɗanda suka riƙa cewa in hakuna tunanin za mu yi jayayya da shugaban ƙasa Buhari, to kawai kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Mu abin da Buhari yake so haka za mu Kagan haka aka zo aka taho, haka aka tahe majalisar nan.
Shi za mu yi. Ta ko ba su taimake shi ba.
In ka kula, ba a ma samu majalisar kirki ba har yanzu kamar majalisa ta takwas. Ita ce suka yi faɗa da shi.
Ta Saraki.
Ta Saraki. Suka dinga samun muhawara. In ma wani abu ne bai kai kudirin da za a ma tattauna akan shi balle ma a yi. Saboda ya san akwai muhawara. Aka zo aka yi ƙoƙari aka ga an kashe wannan majalisa, an kore shi ka Sarakin, aka kawo irin su Ahmad Lawal. Haka aka yi a ci shiru, sunan wani abu a ci shiru. Haka aka yi fara majalisa aka gama.
Amma kar ka manta ma kuma kuka yi a shirin farko da na biyu.
Majalisa tara. Ai na gaya maka duk inda aka ba shi ba ne haka.
An ci
Akwai wani dan Yobe shi ma ai haka riƙa cewa in har wannan tunanin cewa ba za su yi ma Obasanjo abin da yake so ba, kawai amma manta da wannan. To shi yasa su 'yan siyasa ya kamata duk wanda suka san yana da rauni bai kamata su zaɓe shi ba, su kawo mutane waɗanda za su jajirce. Yanzu in ka ɗauki majalisa ta tara, ai za ga shirme aka yi. To yanzu wannan ta 10 ma duka a cikin wannan shekarar, me za ka ce na Alasan barka? Sai dai Allah wadai. So wai abubuwa ne ya kamata mutane su gane cewa haƙoƙan da ke kansu akwai mutane da haƙoƙan da ke kan mutane a kansu. Ya kamata in ka samu dama ka warware. Kai ɗan majalisa ne, kai jami'in tsaro ne, kai wane ne, kai ma'aikaci ne, ko wane ne kai, ka riƙa fidda damar da ta kake ita, ka riƙa haidda haƙƙin da ke kanka domin ka samu sauƙi da salama a wurin mutane da kuma wurin Allah.
Kuma wannan yana daga cikin hanyoyin da kake ganin an bi lallai za a fidda a daga rogo wajen sausauta al'amura.
Malam Abdullahi, daga inda aka bar shari'a ta riƙa yi, babu wane ko ɗan wane, to wala ina ga maka duk wannan rashin kunya da sakarcin da ake wala za a daina.
Ko wannan fitina na tsohon farashi za a kau da shi.
Na gaya maka. Ina gaya maka, ai kai kasan gaskiya in shari'a ta kama ka. Shi yasa nace maka a mai da soja bariki, Ya yi 'yan shekaru ya waye gari cewa bai tare da mutane, bai kusa da mutane, ba a rena shi ba. Kaga soja ya shigo kasuwa, a ce mashi ga tumatir kwara biyu ₦500, ka gari zai kashe mai tumatir ɗin da mari saboda wata irin ta soja.
Kowa ya
Ina gaya maka.
Ai ko kaga ai ba za a so wannan ba.
A ina gaya maka, ai mutanen ne ba su da tausayi. Ka gane, in ya ji haka daga nan sai a koma kai soja sai ya zo dole ya waye gari cewa in ya ga ya kasa sayan abin da zai ci, ai dole ya waye gari cewa dole ya dawo ƙasar nan, shine zai zama mafita ga ƙasar nan. Ka fahimta? To amma duka halin da ake ciki ana tahiya haka, za ka ga komai an bar shi a banza, an bar shi a sakwarkwace, kowa yana abin da ya ga dama. Da an yi magana ka ji mutum yana cewa ka san wai shi ko wane ne?
Kai komai ba a komai.
To kai wane ne? Ka gani, yau in aka waye gari wanda ke tura irin keke NAPEP ɗin nan ko kabu kabu, sai ka ga mutum cikin riga arziki, amma yaron ya kalle shi ya zage shi zagi na wulakanci kawai saboda ka san takamashi, kila mashin ɗin na soja ne ko ɗan sanda ko mata wani gwamna ko mata wani ɗan majalisa. Kawai dalilin shi kenan, an ba ruwan shi da kowaye wancan. Kuma in aka zo aka kama aka riƙe, in ba 'yan sandan sun yi ƙoƙari sun batar da abin ba, zuwa zai yi a zuwa an san mashi abin shi.
Allah shi kyauta. To jama'a, gashi mai fashin bakin namu Imrana Wada Nas ya ɗauko bayani tiren-tiren, kuma lokacin yana kiɗan nan gaba za mu domin wannan sha'anin hauhawar farashin, musamman ma dai abinci, domin mutane, musamman ma talakawa marasa galihu wanda ba su da kumban susa, suna fuskantar matsala wajen ciyar da kansu da ciyar da iyalinsu. Kuma kowa ya san cewa akwai abin da ya kamata ita hukuma masu madafun iko su yi domin jama'a samu sauƙi. Imrana Wada Nas ya kawo wasu dalilan da misalan da ya kamata a ɗauka, wasu matakan da ya kamata a ɗauka domin kawo sauƙi. Shin masu kallon mu da ku hukumomin da kuke da madafun iko, me yasa ba za ku yi amfani da wasu daga cikin shawarorin nan da kafofin yaɗa labarai, musamman ma daga nan tashar PNB, suke kawowa domin tabbatar da samun nasarar warware matsala da ta addabi al'umma ba? Na san ku masu kallon mu kuna cikin wani hali na oni yasu na halin kakanikayi. Don haka ashe yabon gwani ya zama dole dole gwamnatin take so a yaba mata to da ɗauki matakai wajen warware matsalolin da ke damun al'ummata. Kuma muna fata wannan gwamnatin da ma makaraban gwamnatin da wanda suke ƙaunar gwamnatin za su taimaka wajen tabbatar da ganin cewa gwamnatin ta ɗauki matakan kawo sauƙi na tsadar rayuwa. Ba sai na fassara ba, kowa ya san halin da ƙasar nan ke ciki. Saboda haka a madadin shi mai fashin bakin kwamarar, wato ɗan gwagwarmaya Imrana Wada Nas, da kuma hukumar gidan talabijin wanda ta bada dama aka gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa mu ni lafiya, ko kuma sai an jima.